Mu da sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kai tsaye za mu tattauna tare da Alhaji Ahmad Faruku Rijiya, wanda shine sakataren riko da watsa labarai na jam'iyyar PDP na jihar Zamfara. Afwan. Ranka ya daɗe, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri.
Barka ka dai.
Wannan gidan TV mai albarka na Bahasan Online TV tare da Sky Newspaper da kuma Ƙaura Post, wanda insha Allahu za mu zanta da kai bisa ga irin wannan lokaci da muke ciki. Kowa ya san jihar Zamfara, irin halin ta tsinci kanta da kuma irin kashe-kashen da kuma aka samu. Wani jajantawa za ku mata before mu ci gaba a cikin shirin?
Alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya kawo wannan lokaci. Gaskiya alhamdulillah, wannan jarabawa da Allah ya jarabce mu da waɗannan mutane da ke azabtar da bayan Allah, ana ce masu yaran daji. Wannan abu ne mara daɗi. Babu maganar siyasa ciki, magana ce ta 'yan uwantaka. Da aka aje siyasa to komi na iya gabaci a kai ne. So da yawa waɗannan mutane mazauna nan. Sunana dai Faruku Ahmed Gusau Shatiman Rijiya, kuma ɗan sakataren riƙon na watsa labarai na riƙo na jam'iyyar PDP. Wannan abu ba abun daɗi ba ne, kuma muna roƙon Allah shi kawo mana ƙarshen wannan matsala. Waɗannan sun zalunci bayan Allah. Zubar da jinin bayan Allah ba abu ne mai amfani ba, masifa ce. Mutum guda ya aka kashe, ba san irin matsalar da za ta kawo ga ƙasar nan ba. To an kashe ma abin da yake ɗaya. Kira na ga mutanen Zamfara, mai ta addu'a. Wannan jarabawa ce, kuma in Allah ya so za mu ci ta. Kuma mu koma ma Allah. Akwai kurakurai da muke yi wanda muke saba ma Ubangiji. Ko kanshi Allah zai iya riƙe mu da wannan masifa. Mu yi fata Allah shi raba mu da wannan masifa. Maganar gwamnati mu bata jawo mu ciki ba cikin wannan tahiya. Abinda gwamnati take gani ita ɗaya tana iya yin abubuwa. Mu 'yan Zamfara ne masu son su kawo, kuma gwamnati ma yaushe tabbat mu. Gwamnati muna tare da ita can da ko sadda muke tare ba a yi involving ɗin mutane individual waɗanda su kan iya kawo gudunmawa ba. Illa an ka ba mutum mukami, an ba da kwamishina na tsaro, shi kawai ya kai hauragiya ce ya ta tafiya. To wannan matsala ce. Idan gwamnati na son a yi aiki tsakani da Allah, a zo a yi ma ƙasa aiki. Babu wai wanda ban so, kowa ka so shi dan yana iya yi. Zuwa haɗa kai a yaƙi wannan abu. Allah ba shi an zo siyasa can an ka buga kwagen siyasa kowa ya buɗa.
To ranka ya daɗe, kasancewa kana ɗaya daga cikin jigo a jam'iyyar PDP, kuma tsawon lokaci dai an ji jam'iyyar PDP kamar ta yi shiru a jihar Zamfara. Shin wani irin shirye-shirye kuke yi saboda tunkarar zaɓen 2023, saboda lokaci na karatuwa?
To alhamdulillahi, da mun so mu yi zaɓe na gundumomi, mu yi shugabanni na mazaɓu da na ƙananan hukumomi da kuma na jiha. Saboda wannan ibtila'i da tausayawa bayan Allah, mu masu tausayin 'yan uwanmu ne da ke cikin wani hali. Dole an sa rana 25 da watan da ya mutu, September 25 September za mu yi Ward Congress. Sai muka ce muka yi mun rubuta ma uwar jam'iyya ta ƙasa cewa ga halin da Zamfara take ciki, kuma dole a tausaya. Yanzu aka gama muna tarurruka na siyasa, sai a gama ban yi abin da ya dace ba. Shi yasa muka jaye. Da 10 ga watan Oktoba ɗin nan za mu yi zaɓen shugabanni na ƙananan hukumomi na fati, shi ma aka ce a ɗaga shi. 16 ga watan Oktoba ɗin nan za mu yi na jiha, sai aka ce a ɗaga. To shi ne mun ɗaga gaba ɗaya, sai mun je taron ƙasa da za mu yi convention na hidda shugabanni na ƙasa. Shi yasa aka ce a ɗaga komi saboda a ga wannan matsala ta samu maslaha, an samu sauƙi. To alhamdulillah, ka ji dalilin ɗagawan mu, ba wai mun yi ne don mun kasa ba. Komi mun shirya. Duk shugabanni na mazaɓu, gundumomi na kansaloli inda 147, Da local government 14 da jiha, duk mun shirya shugabannin da za a zaɓa. Illa dai yanayin zaɓen ne da za mu yi firamare ne ko za mu yi abin nan consensus ko replacement, saboda akwai mutanen da muka isko suna da mukamai ba su bar jam'iyya ba. To sai muka ce to a bar su, ko da an roshe a bar su su zo su riƙa mukami. In mutum ya isko mataimaki, ciyaman ya tafi, mataimaki na nan, da haka shi mataimaki zai take over, za mu sashe wa mazaɓa. Haka local government. Ko da ma'aji ne muka isko shi ya rage, ko da ex officio ne shi a ƙarshen mukami. Ƙaramar hukuma muna da mukami mutum 18. Ƙaramar gunduma muna da mukami mutum 17 da three delegate. To kaga dole muka isko waɗanda da sun kai sirri masu mukami manya, sai ga mutum ciyaman na wata an ja shi an tai, sai a ban mataimaki ne. A wacce ayi sai ka samu mazaɓa wajen guda takwas duk mataimaka ba su ta yi ba. To kana zuwa ka ce duka, sai mu ce to su riƙe ƙwarya, in mun zo kuma su za mu sa su zan ciyamomi. To kaga mu yi adalci ga tahiyar, sai daga baya wanda ba sanuwa sai a cika da guraben, sai a kaddamar da su cewa an tabbatar su ne shugabanni mazaɓu a ƙananan hukumomi. Kaga irin Maru mun isko deputy chairman, chairman ɗin ya tafi dan mayanci. To an isko mataimakin shi, deputy ɗin shi bai tafi ba, sai muka ce ya riƙe ƙwarya dan a ci gaba da abubuwa. Kuma mu abubuwan cikin ruwan sanyi muke yi, amma ba a zaton ma muna wani abu. Mu dai hito cikin kawai yaɗa labarai mu ce kaza da kaza, ba mu son mu buɗa saboda adawa aka yi. Idan muka bar wani gibi ana shiga a yi mana illa. Yasa muke abin silent, sai dai kawai a ji mun hito mun yi abu. Ba dole ba ne mu sanar da kowa, amma 'yan jam'iyyar mu sun sani kuma ana nan ana abubuwa.
Ranka ya daɗe, kasancewar jam'iyyar PDP jam'iyya ce wadda ta mulki Najeriya, amma a jihar Zamfara kuna ɗan samun matsaloli can da nan, wanda shekarun sun ka wuce can baya gwamna ya koma jam'iyyar PDP, daga baya kuma jam'iyyar APC ta zo ta kada shi. A yanzu kuma gwamna mai ci yanzu ɗan jam'iyya ne ta PDP, kuma yanzu ya sake komawa ya koma jam'iyyar APC. Ana ganin kamar ba ku da takamaiman tsari ne shi yasa ake ɗan samun waɗannan matsaloli. Me za ka ce akan wannan?
Wato alhamdulillah, ita Zamfara siyasar ta tun daga 1999 zuwa yanzu ba siyasa ake a Zamfara ba. Ita Zamfara siyasa ta minahici ake yi. Kalilan ne ke siyasa tsakani da Allah. Duk galibi wanda kaga yana siyasa, yana siyasa ta gwamnati ce, ba yana kishin al'umma ba. Duk wanda yake so a bashi mukami ko ya zama zaɓaɓɓe, ya zan ɗan majalisa ko ya zan sifika ko ya zan ɗan majalisar tarayya ko sanata, ba dan al'ummar nan yake yi ba. Saboda tun farko aka gurɓata siyasa tun lokacin Yarima Bakura. Su ne suka taso da siyasa ta wadanci. Allah ya ba su mulki, ba ruwansu da al'umma. Abin kunya ka ji yanzu Yarima yana taron wai zai takarar shugaban ƙasa a nan jihar Zamfara. Muna cikin wannan istila'i na cin abin nan. Kaga duk irin waɗannan siyasa ce aka zo aka jibge nan niya, ba a siyasa dan al'umma, siyasa ne kai ni ba ne. Kalilan suke siyasa dan suna son al'umma su zo. To da muka zo mu jam'iyyar PDP, alhamdulillah, siyasa ce ta al'umma muke yi. Da sunan jam'iyya ma da kaji an ce People Democratic Party, jam'iyya ta al'umma. Ita kuwa ga APC Progressives, wasu 'yan kalilan ne suka haɗu suka yi party ɗin. Kaga dole ka samu matsala. Sannan wannan tun matsayi inda mai girma gwamna ya samu matsala babba, ya yi takarar rep 211 dan majalisar tarayya Bakura da Maradun, ba abin da Yarima ya mashi so ya faɗi zaɓe. Allah ya yi shi, ya yi ɗan majalisa sau uku, Allah ya ba shi ya matsayi. Wannan dangantaka ya taɓa zama kwamishina ɗin shi, wannan daban ne. A dawo yau kowa ya sani sanda za a tsaye da kogunan Gusau, Yarima ya ce ya aminta da wannan zaɓe, har aka yi zaɓe kuma ya taya su murna. Kowa ya sani. To kuma aka taho, bancin ya taya su murna, kuma ya zo ana shari'a yana adawa da shari'ar da aka yi. Yau Allah ya ɗauki gwamnati ya ba Muhammadu Bello Matawalle, shi ne gwamnan jihar Zamfara. Wannan wata yarda ce ta Allah, ba ƙarfin shi ba. Ba mu da gwamnatin kansaloli, ba mu da su a jihar Zamfara na gundumomi, ba mu da ciyamomi na mulki a local government, Ba mu da gwamna da mataimakin gwamna, ba mu da 'yan majalisar jiha, ba mu da na tarayya, ba mu da sanatoci, ba mu da shugaban ƙasa. Yau Allah ya ɗauko mulkin da ya ba mu. Maimakon Allah ya shi Bello Matawalle ya gode ma Allah, ya zanni ne nan ko shekara 4 Allah ya bashi, to ya zan Allah ya bashi wannan matsayi na shekara 4, ya koma gehe ya yi kallo, ko kuma ai bai san abin da Allah zai ba. Allah yana iya dawo da shi ya sake zama gwamna, a zaɓo shi ya sake zama gwamna.
To ba ka ganin cewa kasancewar shugaban ƙasa ya fito daga jam'iyyar APC, idan ya zanna a jam'iyyar PDP yana adawa, babu wasu ayyuka na ci gaba da za a samu ma ita jihar Zamfara?
To me an ka samu koma gare ya koma? Ai magana komawa ko za a samu ita ƙasar bai an ka samu mata. Mu arewa mun lalace. Ko yaushe abin da muka so muna son waɗanda ba su iyawa. Zaɓen shi Buhari, arewa lalacewa mun kai. Duk wannan fitina zaman shugabancin arewa ne. Kuma APC ƙungiya ce wacewa za ta yi. Sannan mun yi shugabanci a tarayya. Muna shekara 16 muna shugabanci. Mun taɓa mulki nan da waye mu. Muna da mulki, muna da Obasanjo, muna da kowa, muna da gwamnoni kusa 23, amma mu kasa yin mulkin jihar Zamfara. Yau kuma ba mu da waɗannan mulkin ɗin na sama da ƙasa. Kuma yau mai mulki. Me za mu yi? Sai dai mu gode ma Allah. Mu zo mu riƙe mai ta istighfari, kuma mu riƙe 'yan uwa, mu jawo mutane a yi musu ayyuka na alheri na ci gaba. Amma sai ka ce a'a, wai Yariman Bakura mai gidanka ne. To yana mai gidanka sai me? Me zai yi ba? Ya san ka shi Allah ne da ya baka wannan abu. To tun da ya lalata take shi.
To
Jingina Yariman Bakura ga tahiyar shi, to shi ya ɓata tahiyar shi. Kuma wannan abu shi zai ciki. Dan siyasa amana ce. Ya san gidan Janar Aliyu ya hito ya yi rantsuwa da Allah yana tare da jam'iyyar PDP. Ya yi rantsuwa da Allah ba zai ci amanar mu ba. Amma wani ya sa shi ya bar wancan alƙawari da ya Allah rantsuwa ce wadda babu komai. Don wa gaba ya ta mata komai. Saboda tsakanin gam ne da kai, tsakanin bayan Allah da Allah, ka ɗauko alƙawari ka ce ba za ka ba kuma ka saba saboda wani mutum. Kaga wannan dole a samu matsala. Tun sanda aka koma APC babu nan da gwamna ya samu sauƙi ko ya zanna lafiya ko ya ji sauƙi, ya ji kan shi cikin masifa.
To ɗan kaɗin kuma ga maganar Najeriya, ka ce arewa ta taɓarɓare da sauransu. Kasancewar jam'iyyar PDP ta shekara kusan 16 tana mulki, kuma ku ne 'yan arewa kusan jigajigai a cikin jam'iyyar nan. Ba ka ganin da haɗin gwiwa ko kuma da ba da goyon bayan ku arewa ta samu halin da take ciki yanzu?
Mu alhamdulillah, lokacin da muka mulki, kana talaka baka jam'iyyar PDP, kana zanne za ka aika wayarka da sunanka a turo ma taki. Lokacin mu taki ya wadata, arewa mun wadata da wannan. Lokacin ne aka yi almajiri school a arewacin Najeriya. Lokacin ne Zamfara muka samu university. Inda ta lissafa ma lokacin ne muka samu sauƙi. Maganar Boko Haram ita ce tashin hankali lokacin mu. Amma kai wannan lokaci, lokacin da muke da abin ga, kana zuwa Gusau tun daga Abuja haka zo Gusau za ka samu, tun daga Abuja za ka samu gyaran hanya ake yi. Duk aikin da gwamnatin tarayya ta yi na ci gaba, nan ma gwamnatin Jonathan mun an kirkiro tun lokacin Yar'adua aka kirkiro irin higher institution ɗin na a maishe su university. Zuwan Buhari guda 16 duk arewa suke ya soke su. Me ya ci gaban wannan? Don haka kaga magana cin gaba da aka yi lokacin gwamnatin mu ba ka yin gushe mu. Sai dai kawai an yi tusa baka abu, an nuna ba Allah ka yi ba, su suka iya yi, an ce mun bata kasa. Maimakon su ga a'a, akwai wata jaraba da Allah ya muna, ko muna ƙoƙarin mu ci ta na Boko Haram. Sai aka zo aka ce to yanzu ba magana Boko Haram ba, don arewa wani da ake zanna lafiya cikin ruwa shekara 6. Sannan lokacin mu ne, tun da lokacin Obasanjo ne aka yahe ma Najeriya kuɗi, ko lokacin PDP aka yahe mana duk bashin da aka yi. Daga Jonathan zuwa Yar'adua an ka ɗora muke da bashi biliyan 12. Yanzu abin da aka ci muna bashi, an ci muna bashi biliyan 21 cikin shekara 6.
To amma abin suka faɗi cewa ɓannar da kun ka yi a jam'iyyar PDP ita ce APC take gyara, dan sai da an kai lokacin da ba a ko iya albashi a gwamnatin tarayya zuwan wannan gwamnati ta APC.
Sun dai faɗi wace ɓanna mun kai? Akwai ɓanna da ta kai tasu? Wace ɓanna mun kai? Ana biyan albashi, ana yin kwangiloli, ba abin da ba a yi. Hanyoyi, mun kawo jirgin ƙasa daga Kaduna, daga Abuja zuwa Kaduna. Mu muka gwaje wannan hanya ne. Aka kawo jirgi, Jonathan ya kawo jirgi Kaduna.
To a ce kuma mun ɓata. Abu ne dai ana ta yi ne makarrabai Jonathan in ma sun yi laihi suke da laihi. An ci kuɗi wannan. To amma wani makarraban Buhari sai fi kowa muni. Sai ka ga mutum ya sawo farin lailai amma ya naɗa kayan mutane. Ya kwashe dukiyar abin da jiha 16 tana iya amfani da wannan kuɗi, shi ɗaya ne ya kwashe. Yana nan yana fama da farin lailai, wai shi na Allah ne, wai Buhari ko Buhari ya zura masa ido.
Ranka ya daɗe, mu dawo jihar Zamfara saboda ita ce jihar mu. Kuma jam'iyyar PDP za mu iya cewa gwargwado ta taka rawar gani a lokacin Mamuda da kuma wannan farkon Matawalle. Kamar yadda ka faɗi, a lokacin da shi wannan gwamna ya koma APC, tun daga sannan abubuwa suka lalace. Akwai jigajigan PDP wanda muka sani tun 99 ba su taɓa wata jam'iyya ba, sai yanzu suka shiga jam'iyyar APC. Me za ka yi kira a kai?
Wannan abin da ya kai su kwaɗai. Na ɗaya dai ya shekara 2 bai ba su komi ba. Hangen za su in sun kabi shi za su samu, kuma ka ji auna sai Allah ya kawo wani abu. Yanzu don naɗin kwamishina da SA da kan gani sabbin naɗi a kai. Su suna nan jibge. Daga wanda aka sauke SA ba a mai sai ba, da wanda aka kwamishina ba a mai sai ba. Kuma mu nan bai tare da mu. Ba ya can ya zan la ilaha ula'i. Kaga wannan matsala ce. Mu alhamdulillah da muka tsaya ba a dai ba mu mukami ba, ko ba mu biyan wahala, ba mu san mun bi wahala ba, mu san abin ga mu ne mu yadda Allah kai. Allah ya ba shi mulki dan ya kyautata mana mu 'yan jam'iyyar PDP. Ya ɗauka kacakan ya ce ya yarda da APC. To APC ga ta nan a ƙara samu gani. Ka bari akwai 'yan kallo, akwai magana gaba.
To masu kallonmu da sauraronmu, muna tattaunawa tare da Alhaji Faruku Ahmad Shantima Rijiya, kuma shine jigo a jam'iyyar PDP a jihar Zamfara wanda sananne ne. A ofishinku wanda za mu iya cewa da ofishi ne na PDP kuma ƙarshe ya koma na APC, kuma mun san dukkan jam'iyya ba za ta kafu ba dole sai tare da ofis, saboda nan ne ake fitar da shugaba, ofishin shugaba, ofishin public secretary, admin da dai sauransu. Yanzu a ina aka kwana game da ofishin jam'iyyar PDP na jihar Zamfara?
To daga zuwa dai za a koma APC ɗin nan, ofishinmu ne na PDP. To lokacin da gwamna yana da karamci sai ya ce to mu bar bayan Allah gana, mu koma wani wuri mu kama ofis. Tunda dai na ba su bai bai ta daddaka su. To ba haka nan ba. Aka tai aka yance APC. Muka matsa can gaba muka biya haya shekara 2. Dare guda aka zo aka yanta APC a wurin nan. Muka bar wurin. Matasa da magoya baya saboda fitinar daga ta rashin tsaro. In ka hito kai wata hitina sai a ga kayi ba daidai ba. To kuma ga gwamnati da ka bi ɗan zaman lafiya take bi ɗan fitina. Sai muka bar wurin muka sake komawa muka kama wurin miliyan 10 muka kama wurin nan. Fatan miliyan naira haka muka kama. Ba kyauta aka ba mu ba, haya muka kama. Kuma wuri ne na sana'a, ita siyasa ai sana'a ce. Ka ce wurin sana'a wai ba a ofishin PT, ba a ofishin siyasa. Ko ko muna kusa da finance. To finance tashi ce, ba ta jiha ba ce. Mu ba 'yan jiha ba ne, baƙi ne kawo mu an kai. Abu ne na gwamnati ne da jiha. Kai mai girma gwamnati ɗauke kayan gwamnati, kayan shi ne. Kayan al'umma ne jihar Zamfara aka danka mashi. Da haka finance kusan mu da finance, me mu da finance? Kana zuwa ka ɓata kayanka? Muka kama haya mun fara henti, aka turo aka ce abin kunya a ce wai shi zai zo ya ci zarafin jam'iyyar PDP da ta yi mashi riga ta yi mashi wando. Kaga wannan abin kunya ne. In ma wanda zai ba shi shawara ce to ban yin haka nan. Ya kamata ni shugaba ne, leader ne, shugaba ne na jiha. Kuma mai son a kawo zaman lafiya. To kana hana yi ofishin jam'iyya? A ce ƙungiya Bello Ambassadors, Bello Matawalle kaza kaza, ga sunan sun buɗe ofis ofis. In ka bi rijistar su ko tsaye ba su kai ba. Balantana ce wasu muka rijista ce wa constitution na ƙasa shi ya ba duk jam'iyyu dama, jam'iyya 18 da sun ka koma tun suna 50, an ba kowace jam'iyya tun daga mazaɓa, gunduma kenan, wurin kansala, local government, jiha, zone, ƙasa, ka buɗe ofis. A ce mu ba za mu buɗe ofis ba saboda me?
To yanzu wane mataki kuka ɗauka? Saboda ba jam'iyyar da za ta kafu da kanta irin wannan jam'iyya ta PDP a ce ba ta da ofis. Yanzu menene a kuka tsaya?
Ai abin da baya yiwuwa ne. Mu dai mun kada mu yi hitina ga sadda sun ka zo. Sai muka lawa.
Shin za ku bar wurin ne ku kama
Ba ya za mu bar wuri? Ya za mu bar wuri? Akwai wanda ya isa ya hana?
Sanda yana takarar gwamna, ba Abdulaziz a gwamna ba? Ba ofishin kamfen ofis an kai ba? Wai hana shi kamfen ofis?
Babu.
Mun an hana mai ofis na party tun daga 99 har zuwa lokacin shi yanzu da yake ƙoƙarin ya hana. Da haka gwamnoni duk da mun kai ma a da mai zahi, balantana shi da PDP ta mai riga, ta mai wando, ta mai duk abin da aka mai sutura PDP yake cikin ta a yanzu gwamna. To ya ce kuma ya hana mu mai ofis, wani labari ne. Abin da muka gudu kai ya yadda mu hitar da maganganu a ce mun idan za mu hitar da maganganu nan gaba. Ba mu tsoron duk wanda ya tunkare mu da magana ta rashin mutunci, za mu mai gwargwaron abin da ya na rashin mutunci. Kowane ne. Aka yi jaya da shugaban kasa? Balantana gwamnan PDP ya koma APC, ya kwashi kayan PDP ya kai can wani wuri. To wani tsoro za mu je nashi? Ba mu ji tsoron faɗi ba. Ba inda nika hira ina iya magana akan Buhari kuma in faɗi rashin abubuwan da ya na rashin adalci. A Katsina PDP ta gina ofis na dindindin tun lokacin Shehu Jema. Hili an ka saye aka sa certificate na PDP ne. Gini ne in ka tai katafaren gida ne an ka yi. Me Buhari ba yana shugaban kasa ya je sai ya ce a rushe wurin. A shi ya san doka. Shi ma da shugaban kasa. To sai kai da ka tsallake PDP ka koma can kuma kaka cewa kuma PDP ba ta iya. Wannan magana ce ta shafce baki kuma da kuma rashin adalci da ba a yi mana ba. Mu muna tare da shi amana tsakani da Allah. Yanzu ya ce bai tare da mu, muka ce mun haƙura. To kuma za a hana mu yi ofis? Wane ne zai hana jam'iyyar PDP ta kawo ofis? Wane ne shi? Ban san shi ba a Najeriya.
To ranka ya daɗe, da ƙarshe mataimakin gwamna na jihar Zamfara kuma shi ne kamar jagora a jam'iyyar PDP. Saboda a lokacin da shi gwamna ya koma APC, shi ya ce yana nan jam'iyyar shi komai wahala komai rinci. Tun wannan lokacin dai za mu iya cewa mun bar jin ɗuriyar mataimakin gwamna. Sai dai muna jin shi ga BBC da dai sauran wasu wurare irin za a yi taro a ina shi ne sakatare ko shi ne shugaba. Shin yanzu deputy gwamna a halin yanzu yana ina?
Deputy gwamna yana Abuja. Dalilin zaman shi Abuja kuma yana da kyau. Tun da deputy gwamna, tun da an karantsar da su shekara 2. Daga farko ya fara abin kirki yana sa shi shirin. Ko tahiya zai yi bai taɓa rubuta hand over notice ko zai ba ƙasar nan ya bayar ba, ya ba deputy gwamna. To daga wannan turjiya ma har abin da bai sa shi sai dai ya sa wani a matsayin abin. Don haka an koma APC kuma ana bai ɗan wata illa tashi miliyan 30 ake ba shi ofis har auditing an kasa yi. Yau wata 8 ba ya ba an sa kuɗin suna nan ciki ana abin kuma ana samu labari ana zuba kuɗi kuma an samu labari ana ɗiba kuɗi. Kaga wannan abu, wannan shi mataimakin gwamna dole ya kama kanshi. Kuma jam'iyyar PDP ta gani ana ta yawan, sai kuma Allah ya sa muna da tarurruka da ƙasa. Sannan gwamnan forum ai shi ke wakiltar Zamfara. To kaga duk wata sai sun yi don haɗa kan jam'iyyar PDP, don muna da taro na ƙasa a haɗa shugabanci da komi aka sa shi cikin wannan kwamiti na rabon formula wanda an ka raba ɗauki mukamin mu aka na arewa aka kai can. Kaga dole ya tsaya. Convention yau ya saura kwanaki kaɗan. Da an gama convention zai dawo jiha.
Yaushe convention zai kama saboda masu kallon mu da sauran mu su kasance tare da
30 ga wata, 31 ran Asabar Lahadi za mu yi shi a Abuja. A yi taro na ƙasa a abin nan. Yanzu muna nan an ba mu makamai wajen guda 13, 17 ƙanana deputies. An ba mu national chairman. An ba mu deputy national chairman 1. An ba mu treasurer ma'aji. An ba mu legal advisor. An ba mu youth leader. Waɗannan manya kaji.
A arewa.
A arewa. Arewa waje 19. Sannan an ba mu deputies irin deputy publicity secretary, deputy secretary, deputy ka deputy, su ne aka ba mu waɗanda duk ƙananan mukamai. To kaga shine muka jira yanzu an turo an naɗa kwamiti. Ciyamomi na fati na kowace jiha sun haɗu sun zanna. Kowace jiha ta kawo ɗan takarar shugaban jam'iyya don shi ake so a hitar. To jiha muna da zone uku a arewa.
Yanzu an kuma dawo ciyamomi suna gana da waɗanda ke takara a mai da ɗan takara kowace jiha ta ba da mutum guda. To kaga in an ka ba da jiha guda, sannan a haɗe ga zone a ba hidda mutum guda. In aka hidda mutum guda, in ya zan ciyaman, sai sannan a jewa deputy inda bai faɗa ba, sannan a bi treasurer a jewa inda bai faɗa ba. Don haka yanzu ana nan ana jira a hitar da guda uku ɗin nan na a zanna a ga yau ya dace a raba mukaman nan guda 13 da suka faɗo a jihar.
To masu jama'a suna cewa kamar PDP a wannan karnin za ta shaida ɗan takarar shugaban ƙasa ne daga kudu, shi yasa ta baku ku 'yan arewa a chairman na party. Me za ka ce akan haka?
To alhamdulillah, ita jam'iyya daban, constitution na Najeriya daban. Da tsarin constitution shi ka baka dama ka shiga jam'iyya, kuma shi ka baka dama ka biɗi abin da kake biɗa. Constitution na Najeriya ba kowa ɗan Najeriya dama ya biɗi takarar shugabancin ƙasa. Shugabancin fati shi kuma duk inda ko da jihar Zamfara yau zai faɗo, ya akwai ɗan takarar shugaban ƙasa daga nan zai hita. Ba maganar dan an kawo
To amma kasancewa ita jam'iyyar PDP ita ta kawo wannan tsari, duk da yake ba doka bace ba. na karɓa karɓa.
Tsari ne ba cikin Constitution na gwamnatin tarayya wanda aka ce ma constitution na Najeriya da constitution ɗinmu na jam'iyya, ba inda yake da cewa an ce a yi a ɗauki shugabancin ƙasa a kai wani wuri. In ma arewa ake magana, sau nawa muka shugabancin? Shekara 2 ce kawai. Shekara 16 da aka yi, shekara 14 duk da kudu an kai. To wani zai zo yana wani barkata in mun ce muna son shugabancin ƙasa. Bantana ba mu ce muna son shugabancin ƙasa, an ba dama ko can su ya da shugabancin. Bantana ka ce a mun keɓe idan ba mu Maganar dai shugabanci, duk wanda an kai firamare an kai raba gaddama tsakanin delegate su je su zaɓi mutum, shi za a sa gaba kuma a zaɓe shi ya zan shi ne ɗan.
Tunda na ƙwarai dai ake so dai. To da ƙarshe, wace fata alheri kake ma al'ummar jihar Zamfara?
Fatan alheri da muke muna da kira daga shi mai girma gwamna. Na ɗaya da ya dawo bisa hankalin tahiyar al'umma, haƙoƙin al'umma a rinka bari su ci haƙoƙansu. Jam'iyya jam'iyya ce, gwamnati gwamnati ce, gwamnati uwa ce ga tahiya. Kowace jam'iyya tana ƙarƙashin gwamnati mai ci. Da haka kowa a bashi dama ya yi lalura shi. Ba wai dan kana gwamna ka tauye haƙƙin wani, to wallahi tauye haƙƙin wani shi ka sa naka kuma ya waɗi, kuma girma ya waɗi, kuma ba mutunci. Da haka ya taya gwamnatin shi, ya taya APC shi, ya bar yan PDP su je su PDP su sake su walwala yadda kowace jam'iyya. Mu haɗe aka samu ganye, ga APGA nan suna da ofis, ga kowa nan na da ofis, amma jam'iyyar PDP ga ta yi riga ta yi wando, wai kowa ta da ofis. Da haka kira gare ni gare shi ya rawa ma kanshi asiri, kada ya ga faɗan siyasa tsakanin PDP da shi ya tashi nan ba shi kyau. Wancan da yake na APC ƙarami ne, wallahi namu ya yi wuri. Idan ya tashi wallahi namu ya yi wuri. Da haka ta can ya ji da APC can da suka faɗa, wala Allah su shirya, wala Allah ba shirya, ya dai ƙoƙari can ya yi nashi faɗa, mu ya ban mu yi jam'iyyar mu ko mu kawai fati ko mu buɗe ofis, don baya iya hana mu buɗe ofis. Da haka yadda ba hana kowa su buɗe ofis ba, da haka ba kuma izinin wani ya zo ya ce ya hana mu buɗe ofis. Na kira na gare shi ya zara hannun shi in wani makaryaci da wani wanda zai ce ka a shahe PDP ba ta shahuwa, tana da cikin jikin shi. Sannan ba nan ɗin da aka cewa za mu buɗe ofis, yanzu ya san ɗan finance ko director ko assistant director ko deputy director ko accountant general ko wane ne ko wane ne wanda ka PDP yana gane su.
Ga nan shigowa.
Wanka ta hiya ma da ake yi wadda ma bai san kanta ba. Yau kwamishinoni da SASA akwai masu tuntuɓar mu suna cewa wallahi suna tare da mu, kuma sun rantse da Allah ta hiyar cin abinci ce suke yi, ya san su.
Ga nan zan shigo yanzu. Mu haɗu, Mu haɗu.
Kuma duk irin wannan rudani ne ya sa kai ne na cewa ya shiga wannan tahiya. Inda bai shigar da kai ne wannan tahiya ba, wallahi sai ya tahiya ta ba tare da wani ya bata lokaci ba. Amma hana jam'iyyar PDP da kawai ofis a Zamfara, wallahi ƙazan kurgi ne.
Wai shi ganin kamar yake yi kamar gani yake yi kamar jam'iyyar PDP a jihar Zamfara ba taɓa cin zaɓe ba.
Ina so
To idan ya ci gaba da zama, ganin yake yi kamar abin da Mamuda ya kasance da shi, haka nan za a zo ya kasance da shi.
Ya aka yi gwamna? To gare shi ya je ka wannan tunani, ya an kai zan gwamna? Inda ba kuri'a PDP yana zama gwamna? Inda ba mu yi na biyu yana zama gwamna? Inda ba yawa mun samu kuri'a 180 ba, Da 87 muna yana zama gwamna. To cewa jam'iyyar PDP mu mun taɓa cin zaɓe. To daga shi ya zama gwamna kuma ya mutunci ya bamu.
To muna godiya bisa ga lokacin da ka bamu, kuma Allah shi kai mu lokacin convention da za gudana a Abuja. Kuna mu sharing su.
Kai, Shatima.
Mutunci ne wallahi. To da Allah ya ba mu. Sai na buɗe ba ko. Shi ya ne. To zai
Zai sauka kawai.